Faruwa na karantar da wani littafi da wani yake yi a garin nan, al-musannaf, wanda wannan abun ya jawo cece kuce da yawa a duniya, social media, ko ina kullun hiran kenan, wanda wannan abun kuma ya jawo izgili ma addini. Yana daga cikin abin da magabata suke yi, akwai abin da koda maslaha ce kake so ka kawo, sai ƙoƙarin kawo wannan maslahan ya janyo ana izgili ma addini, to ya kamata ka bari. Akwai abin da suke cewa itibarul ma'alat. Wannan yana da kyau, duk abin da za ka yi a addini in zai janyo ma addini zagi, to ka bar shi. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ire-iren irin waɗannan abubuwan sun faru bila adadin. An zo ana aibanta sunna ko a aibanta majalisi ko a aibanta shi dakta, a ce dakta haka ya ɗora ɗalibansa, wanda kuma baya raye, an ɗauki alhakinsa, wanda kuma wannan majalisin amana ce a ta ratayu a wuyanmu wayanda suka ci gaba da karantarwa a wannan majalisin. Wannan majalisin na ɗauki tsawon shekaru 11 ina karantarwa a wannan majalisi. An waye gari kusan sai da ya zama majalisi na a nan ya kai ranaku guda uku, Lahadi, Litinin, dakta ya ƙara min da rana Alhamis. Sai ya zama kusan duk majalisin nan ba wanda ya kai ni yawan karatu haka a majalisin. To amma ire-iren irin waɗannan abubuwan in sun faru, wasu sai su yi ta kiran ka su ce wane me ya faru, kuna da ruwa da tsaki a waje kaza. Wallahi wasu abubuwan idan na gani, akwai abubuwan da na gani sai da na yi hawaye. Kun san wani kuskuren in baka san girman abin da aka aikata ba, za ka gane girman abin ba. Shi yasa nake mana magana akan amana ta ilimi. Amana ta ilimi, wallahi tallahi da a ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi kuskure a ɓoye, ko kuma su yi ta kawo abubuwa na nassosi na shari'a ba daidai ba, haka da a rawaito mana ba daidai ba, kuma ya iso zuwa gare mu, ko mu ma mu yi ta bautawa Allah ba daidai ba. To amma sahabbai da yake sun faɗaka da haka, mu duba Zubair bin al-Awwam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, yana daga cikin al-asharatu al-mubashshiruna bil janna. Ɗansa ya zo ya same shi, ya ce masa me yasa baka rawaito hadisi kamar irin na su wane da wane da wane? Ya ce ɗana, ina da hadisan, amma ba na rawaito su ne saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan dalilin da yasa kenan baya rawaito hadisi, saboda ya san girman hadisi. Hadisai su ne ita ce masdar ta biyu wanda musulmai ahlus sunna suke tinkawo da shi bayan alqur'ani sai hadisi. In ka raunata mana hadisanmu, to kusan ka raunata addinin musulunci ne gaba ɗaya. In ka nuna ma 'yan bid'a hadisanmu duk kurakure ne a ciki, to wallahi ka raunata mana sunnan, ka raunata mana musulunci. Shi yasa waɗanda suka rawaito waɗannan hadisan wallahi sun masa aiki, kuma kowa da irin yanda ya tafi akan littafinsa. Ina laifi za ka karanta littafi, je ka karanta minhajin malami. Malamai da muke gani, musamman yanzu ka zo wai gonan ilimin mustalahul hadis, ni ba yabon kaina nake ba, amma alhamdulillah kulliyan hadisi ne a jami'a ta Madina. Wallahi duk irin abubuwan da suke faruwa na wayannan mustalahat din, wallahi in na ga abun yana sa ni kuka wallahi. Saboda ni inda ni ne irin abun ya faru da ni, wallahi ana yin ɗaya ma ba zan ƙara dawowa ba, saboda girman irin abin da ake aikatawa. Idan ka zo ilimin fage na ilimin mustalahul hadis, akwai abin da za a koyar da kai wanda wani abun istilahi ne na ma jumhurin malamai gabaki ɗaya, akwai abin da kuma istilahi ne na wani malami shi kaɗai yake tafiya a kai. In ka zo batun maganar jarhu wa ta'dil, wasu malaman akwai mu'tadilun, akwai mutasahilun, akwai waɗanda suke mutashaddidun, duk an san su. Haka kawai ba za ka zo ka yi hukunci wa rawi da maganan wani malami ɗaya ba, sai ka jamma'a ka haɗa tsakanin maganganun wayannan malaman. Yanzu ƙaramin misali, wani abu da ya faru kwanan nan, ana danganta ta zuwa ga wannan majalisin. Duk wani abu da ya faru a majalisin nan za a kira ka a ce wane majalisin ku ana kaza. Wani abun ma ba a majalisin za a yi ba, amma in dai wanda yana da alaka da wannan majalisin, to sai fa an dawo, an dawo kanka. Za a ce wane me yasa kuna ganin ana aikata abu kaza da kaza ba ku iya hanawa? To wannan tabbas mu sani cewa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wasu abubuwan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun hana, wasu abubuwan kuma abu ne wanda yake yafi ƙarfinka.
Yawwa, za ka bar mutum da halinsa. Ƙaramin misali shine abubuwan da